Wa da'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Wannan shine bambancin kira na wanda yake da izinin kira da kira na wanda baya da izinin kira. Dan Allah subhanahu wataala ya mu bawa izini na kira zuwa ga Allah, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran, kuma sai ya yassare masa zukata su zama suna amsan wannan kiran. Allahu alam, an ce akwai wani waliyi a yana karantar da bayan Allah, in ya fito zai yi khutba ko zai yi jawabi, da ya yi gyaran murya. Wannan yana cikin kuma abin da mutane da yawa ba su fahimta, masu wa'azi da sauransu, sai su ɗauka, sai su rasa dalilin da wani wanda suke ganin kila in sanin ayoyi ne da hadisai da maganganun malamai kila ma sun fi shi, amma sai ga Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙabuli, ya sa karɓuwa, in ya kira sai kiran ya shiga zukatan mutane, ya shiryar da mutane. Akwai bawan Allah da kwanan nan ya rasu a ƙasan Kogi. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka musulunta a hannunsa, amma ko risala ba na jitan ya iya karantawa. Amma mutanen da suka musulunta a hannunsa a dalilinsa, Allah kaɗai ya san adadinsu. To haka za ka ga irin waɗannan mutanen saboda shiriya da ke tare da zuciyarsu da kuma izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masu a cikin wannan kiran zuwa gare shi. Wancan bawan Allah in ya fito da ya yi gyaran murya, sai masu saurara a fara su shiga hali, a fara kuka, ana siya, ana balle kuma in ya fara magana. Wata rana ɗansa aka ce ko jikansa ya ce ka, ya ce baba, ni fa wannan abin da kake yi mamaki, ni fa duk abubuwan da kake faɗin nan ni ma duk na sani fa. Zan ma iya yin fiye da naka. Wata rana sai ya yi kaman baya da lafiya. Fa nazara nazratan fin nujum ɗin nan. Sai ya ce yau da Allah ka fita kai ka karantar, kai karatu maimako na. Ya fita ya ta karatu, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mutane suna zaune jugum suna kallon shi, ba wani shauƙi, ba zauƙi. Da aka tashi ya je wajen babansa ko kakansa ya ce to yaya karatu, an samu an yi karatu? Ya ce wallahi an yi, ce amma almajiranka kama a ce ‘yan baƙin ciki ne. Ya ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce to na zauna ina ta karatu, ba abin da ban faɗi ba, ayoyi da hadisai da duk abin da kake faɗi da wanda baka faɗi ba da misalai, amma ba wani irin alaman tasirin. Ya ce to abin da ya sa kai yana fitowa daga harshen ka ne, ni kuma yana fitowa daga zuciya na ne. To abin da ya fito daga zuciya kuma sai Allah subhanahu wataala ya masa wuri a cikin zukata, amma abin da yake fitowa daga harshe baya wuce fatun kunne. Wannan muhimmiyar magana ce, muhimmiyar magana ce, tana cikin a tsaman da muke ciki yanzu. A ilimi ya tashi daga aiki, ya tashi daga halaye, ya koma halshe. Malami zai ma mutane kowane irin wa'azi, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana ƙarya, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana cuta, zai kawo dukkan hadisai, zai kawo duk maganganun malamai akan hadisan, amma ba zai hana yana cikin maganan yayi ƙarya ba, ko yana gama jawabin ya cuci wani ba. Saboda haka sai ya zama wannan jawabin da yake yi iyakansa fatan kunnin masu saurara, baya wucewa. Saboda haka an yi ifragin malanta daga ainihin ma'ananta, an yi ifragin da'awa. Shi yasa kuma sai ga ana ta kiran, kiran bai tasiri ba. Ko haka nan ne shin bayan Allah suke kira? Yanzu haka akwai wani bawan Allah da na san shi, in ka gan shi ma irin rubba ash'asa akbara zitin raini madfu'in bil abwabi ɗin nan ne, ila in ka gan shi a bakin ƙofa ma sai ka ture shi, ka hana shi shiga. Yana ƙasan Kamaru. Waɗanda a lokaci ɗaya sai da ya shigar da mutane 10,000 musulunci a lokaci ɗaya, a tsayuwa ɗaya, a rana ɗaya. To kuma ire-iren waɗannan mun haɗu da shi kwanan nan a Mauritania, na tambaye shi labari, ya ce ai ko kwanan nan wasu, ina jin ya faɗi wani adadi kamar 3,000 sun karɓi musulunci kawai da dubbai Ake shiga musulunci a hannunsa. Ba tsafi ba ne, a'a, izini ne. Yana da izini ne na abin da yake yi. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Idan bawa yana da izini, to sai ka ga ya sami karbuwa. Shehinmu yana faɗin idza azina Allahu lil abdi bid da'wati ilaihi yassara lahu subulan najahi fihi. Idan Allah ya yi wa bawa izinin kira zuwa gare shi, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran da yake yi. Da ya faɗa, sai ya zama da wannan saƙon ya isa cikin zukata. Kuma kamar yadda na faɗi dai, a mafi yawan ɓama ɗinmu a wannan zamanin daga wannan matsalar ne. A wata rana an zo ana faɗa wa Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, ana ba shi labarin halin musulmai da suka sami kansu a garin Jos na rigingimun addini. Sai ke ta mamaki, ya ce, to amma me ya faru? Ya ce waɗannan fa waɗanda ake rigiman nan da su, shekara an ce wani rikici da aka, ina jin 2000 ko 1 ne ko cikin dai 2001 2 haka, a masallacin Idi wata ta zo za ta wuce, an hana ta wucewa, har ya kai ma ya zama fitina dai, ya zama yaƙi, ana sallan Idi. Sai ya ce mutanen nan fa shekara 50 da ya wuce, in wannan matar ƙila iyayenta da kakanninta, idan ta ji kiran sallah ba iƙama ba, in ta ji kiran sallah, duk inda take a kasuwa ko a hanya ko a ina ne da kaya akan ta, tsayawa za ta yi, tsayawa za ta yi a tsaye cak, saboda girmama kiran sallah. Sai an idar da kiran sallah a inda take sannan za ta ci gaba da tafiya. Sai yau kuma gashi mun sami kanmu ana sallan ma ba kiran sallah ba. Mace za ta zo ta ratsa, ana ce mata sallah ake yi, ta ce sai ta wuce. Akwai wani abu da ya faru da masallatan nan har haka ya faru. Da ƙila amanar da kuke da shi, gaskiyan da kuke da shi, kyakkyawar mu'amalan da kuke da shi, kyautatawan da kuke da shi, haibar da kuke da shi, da sauran duka waɗannan su ne suka watse, sai kuka zama wala tanaza'u fatafshalu tadhhaba rihukum fa dhahabat rihuna. Sai kwarjini da ƙarfi na al'umman musulmi sai ya watse, sai ya zama kowa baya ganin musulmai da girma.